Bari ba shegiya bace, ashe da ubanta. Wai na ji wannan tashoshin na DW da sauran tashoshi suna ta bayanin cewa wai ƙasar Faransa, wai kamfanin Orano zai sayar da kadarorinsa da suke a Nijar, domin bisa ga yadda suke ganin tsama da take tsakaninsu da sojoji, kuma ga kamfanoni suna zuwa suna da buƙata, don suna so su sayar da waɗannan kadarorin nasu. In ku kuna da wata kadara a Nijar? Ai ba na tunanin ƙasar Nijar za ta yi gangancin ba ku dama. Ku da kuke kotu kuna shari'a akan za ku dawo, a dawo muku da kadaror, a dawo muku da komi da komi, ku ci gaba da aikin ku. To wanda yake kara kotu yana da dama da zai sayar da kaya? Wato kun ga alaman yadda Baba Cani ya ce sannu sannu sai kun biya abin da kuka yi wa ƙasar nan. Shine yanzu kuke ƙoƙarin ku yi wayon a cif kenan, ku sayar da wuri, ku gaggauta sayar da kamfanoni da kamfanoni, tun da kamfanonin suna tare da mu. In kun sayar musu kadarorin shikenan, ku karɓe kuɗin ku a can. Ai na san gwamnatin mu ba za ta yi wannan gangancin ba. Hey. A je a ci gaba da shari'ar. Ai komi kaga farkon shi, to ka tabbatar da cewa ka sa ran cewa ko ba da akwai ƙarshe ne. Kuma watan kuma ya kune ya kama insha Allah. Ƴan uwa, ayi sharing, ayi partage. Ku yi addu'a Ubangiji Allah shi hana su nasara akan ƙasar mu. Shari'an da ake yi sai sun yi kumya, kuma zauka kadarar da suke da ita wadda suke ganin tasu ce a nan cikin Nijar, kadarar mu ce. Domin ba abin da suka ɗauko nasu na kuɗi suka shigo da shi cikin ƙasar Nijar. Dukiyanmu aka sata, aka je aka juya, aka yi abin da ake so, aka sayo kayayyakin aiki, aka zo aka zuba a cikin ƙasar. Don ku duk abin da annan mallakar Nijar, wala ko baturen Faransa annan ya kamata a ce ma mu kame shi sai an biya diya a hidda shi. Ballantana ma a yi maganan cewa ma wai suna da wata kadara da za su sayar a cikin ƙasar mu. Komi iya da lokaci, duniya kenan. Yau ƙasar Faransa ce take guduwa da kanta. Bayan sun yi turjiya, sun yi turjiya, sun ga turjin baya ci. Kai, mon général, Allah ya wa CNSP albarka. Shugaban gwamnati mon da me yake da suna Premier Minister Lamine Zeine, Allah ya biya, Allah ya ƙara basira da kwanya. Allah ya ƙara muku haƙuri da mu da kurakuran da mu muke yi. Ba da haka kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ci gaba da yawa baiwa sojojinmu nasara akan dukkan wani munafiki da yake cikin ƙasar mu, dukkan wani azzalumi, ko daga wata ƙasa, ko ina ne, ko a wace ƙasar duniya yake, ko a nan Afirka, ko baƙin bature, ko wani iri, Allah ka san su, Allah ka rugurguza su. Ubangiji Allah ka shiga tsakanin sojojinmu da dukkan wani azzalumi, duk inda ya motsa Allah ka ɗora su bisa kansu su tarwatsa shi. Allah ka rufa mana asiri, ka kare mana ƙasar mu, ka kare mana mutuncin mu, ya hayyu ya qayyum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Abba Zango. Kai share wannan bidiyon. Ina so in aika wani sako wanda yake da matuƙar muhimmanci ko kuma yake da amfani. Ku sani wannan abin kare ba ku mamaki. Baya da wata 2 da ya wuce, wata 2 da ya wuce, wallahi tallahi yaran Bello Turji sun shigo ƙasar Saudiya umara. Yaran Bello Turji. Ni sun haɗa ni, mun yi magana da su gaba da gaba, suka tunkare ni. Suka ce ina cewa Bello Turji mutumin banza ne. Muka yi in faɗi su faɗi. Suka ce mana Abba, suka ce idan banda Allah ya sa a Saudiya ne muka haɗa kai, baka isa ka ɗaga baki ka yi magana ba. Ka dinga cewa wai Bello Turji mutumin banza ne. Sakacin da yake cikin Najeriya, wallahi tallahi ba ƙaramin sakaci ba ne. Gaba da gaba muka haɗa su, sun zo umara. Yake mun rantsuwa da girman Allah, yake ce mun wallahi bai kwana 2 yanzu idan ya koma gida bai ga Bello Turji ba. Yake ce mini gwamnati ta san inda Bello Turji yake. Ina aika wannan saƙon ne domin na san abin zai isar musu ai. Zai isar musu, kuma shi ya san a cikin yaransa, ya san waɗanda suka zo umarar, ya sani. To wannan wata irin ƙasa ce, wasu irin shugabanni ne? To don haka ba abin mamaki ba ne ba dan an zo ana kama 'yan ta'adda a ƙasashe daban-daban sun gudu. 'Yan Boko Haram nawa suka bar Najeriya, nawa suka gudu? Akwai abubuwan da ba sa faɗuwa a kafar sada zumunta. Wallahi mun san abubuwan da su jami'an sirri ma ba su san da shi ba. To don haka ni ina kira ga mutane su sani, yaran Bello Turji wallahi sun zo ƙasar Saudiya wata 2 da ya wuce baya. Suka ce mun in banda Allah ya sa a ƙasar Saudiya ne muke wannan sa'in da su, da sai sun yi magani na. Na ce musu ai ni na jima ina haƙon yaran 'yan ta'adda na Bello Turji. Shekarun baya muka haɗu da su a Ɗan Musa, na dawo daga Kaduna, Zan shiga Katsina, muka haɗa suwai, na yi sallar la'asar a Ɗan Musa, aka ce mun ai ba zan shiga Katsina ba, wai da la'asar ba zan shiga Katsina ba. Na ce ba zai yi ba, na ce ba zai yi ba. Na ce idan mutum ya isa ya fito kan titi ya ga yadda za mu yi da shi akan hanya, zan taka shi a mota in wuce. Allah ya sa mu dace.
Masu ja in ja ku bari, yanzu muka ɗaura niyya, amshi ta zarce a baka mazambata taku ta ƙare, dole ne mu ci kasuwa da makiya don babu abin da kun ka iya. Masu hayar jama'a da aro sai kun kunyata kun sha kashi, ba mu raga ma mutanen banza tun da shirin ku akwai haushi, mazambata taku ta ƙare. Kai, wasu ba su so ba, jirgin nasara mu hau mun cilla, shari'a an karkare, 'yan uba sai dai ku mutu, mugu halin ku she ja muku, duk inda kun kaje sai dai a ce ar. Kai da ke har da ma wancan ko tsargu da shi nake, ni ba kowa ba, ban ce na fi kowa ba, sannan ba gwani ba, ni mai koyo ne, ka buga na buga sai an ji taka babu siga, halin ɗan adam sai Allah. Isa yaro bai tare zani fa wanda bai da basiran nan.